للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shiri wanda muke nazari cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda kamar kowane sati, kowane lokaci, yau ma muna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail Kabara da kuma ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda in ba a manta ba muna cikin shafi na 25 ko muna cikin Suratul Baqara. Mun ɗauko bayani tun daga farkon wannan shafi, daga farawa daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama', wanda mun tike ne zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab, wanda mun fara duba cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab, wanda wannan shafi ne wanda yake kunshe da abubuwa masu matuƙar muhimmanci, wanda daga ciki akwai bayanin da yake fito da girman Ubangiji da kuma ikonsa da ƙudurarsa da cancantarsa da abauta masa a kuma bi umarninsa da dokokinsa. In aka yi la'akari da halitta, aka yi la'akari da ni'imomi, wanda daga cikin wannan ni'imomin akwai halittar sama da ƙasa wanda ta yi mana rumfa, ƙasa kuma take ɗauke da mu, mu gini, mu hau abin hawa, mu yi shuka ta fito, mu yi walwala, sannan kuma da yadda ya tsara dare, wannan ya tafi sannan rana ita ma ta zo, da yadda suke jujjuya suke sassaɓa, wani lokacin dare ya fi tsawo, wani lokacin rana ta fi tsawo, wani lokacin wani ya zama shine gajere, wani ya zama shine dogo, da kuma yanayin kalama, yanayin duhun dare da kuma yanayin hasken rana, da kuma irin ni'imar Allah ta yadda ya riƙe manya-manyan jiragen ruwa wanda suke yawo a kan tekuna maƙare da kayayyaki na amfani na yau da kullum, saukar ruwan sama, da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ruwa ya zama sanadi ne na samun rayuwa da samun arziki, da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake jujjuya iska, wanda mun ga yadda malamai suka yi magana akan tasrifin riyah, wani lokacin ta zo ta kudu, ta zo ta arewa, ta zo ta gabas, ta zo ta yamma, wani lokacin ta zo da zafi, ta zo da sanyi. Sannan kamar isharar da Ibn Abbas ya yi na maganar inda aka samu arriyah, galibi a cikin Alkur'ani duk inda kaga an yi maganar riyah ta zo a jam'i, to ita ce ta ni'imar, ita ce ta rahamar. Idan ta zo kuma a matsayin ƙwaya ɗaya, to ta fi zuwa da ma'anar azaba a wasu lokutan, a wasu guraren. Sannan maganar gajimare da irin abin da Allah ya sanya a cikinsa, wanda akwai mai da martani da kuma raddi ga mutanen da suke ganin cewar su ma yanzu matsayinsu ya kai da iliminsu ya kai za su iya yin ruwan sama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaryata wannan abin cewar horewarsa ce, taskhirinsa ne, watan ba su da wani abu a ciki. Duk da dai akwai dabaru da suke yi wanda wannan ba su kai ka ce wanda i wannan dabarar ya yi halitta ba, ko ma ya kusanci wani abu wanda ya kama da halitta. To waɗannan abubuwan duk da aka lissafo suna nuna akwai ƙudura, akwai iko, akwai alama da aya, amma ba kowa ne ke gane wannan ayar ba sai masu hankali. Sai aka ce wa minan nas. Daga cikin abin da malamai suke magana a kai, tunda an ce waɗannan abubuwan da aka lissafo akwai ayoyi ga masu hankali, To sai aka ce wa minan nas. Shi ma wani abun wanda zai baka mamaki, wanda shi ma aya ne, ɗan adam ɗin da Allah ya halitta yi masa wannan ni'imomin, amma a ce yau gashi ya ɗauki wani Allah yana kuma bautata masa, shi ma wannan wani abun mamaki ne. Shi yasa aka ce aka yi atsafi da wau, aka ce wa minan nas, domin a fito mana da wannan. Sannan mun ga irin bayanan da malamai suka yi game da wanda duk ya ɗauki wani abu na ibada ya kai wani Allah, ya yi zalunci. Shi yasa Allah ya ce walau yaral ladina zalamu. Wannan zulmu ɗin da suka yi shine zaluncin da ya fi kowane zalunci girma, shine ɗaukan wani abu na Allah a kai wani Allah, watan yi wa Allah kishiya, shirka da Allah. Duk wannan ya shiga cikin nau'i na zalunci. Har dai zuwa wannan ayar da muka fara karantawa ta yadda waɗanda suka bi wasu ba bisa bin Allah ba za su yi nadamar wannan biyayyar da suka yi, za su yi nadamar wannan ɗa'ar da suka yi, ko biyayyar ba za ta yi musu amfani ba, wanda har sai sun ci buri sun yi fatan ina ma dai a ce za su dawo wannan duniyar, ko dai don su gyara ko kuma su yi abin da su ma aka yi musu. Akwai wata magana da Ibn Arafa yake yi a nan gurin na cewar wanda suka mutu suna shirka da Allah, Allah kuma ya ce sun yi zalunci, in sun dawo duniya wani matsayi za su dawo idan da za mu kaddara haka? Ai kafirai suka mutu, to in sun dawo kafircin za su ƙara yi? Aka ce a'a, idan da za a kaddara cewa za su dawo duniya, to za su dawo duniya ne su yi imani, domin sun je sun ga sakamakon kafirci ba shi da daɗi, ba shi da kyau. Sannan kuma za su dawo duniya ko sun so su dawo duniya ne domin yadda waɗannan mutanen suka hallaka su, to su ma su yi musu tawaye tun daga nan duniya, kamar sun rama abin da aka yi musu kenan kafin ma komawa ga Allah. To sai aya guda biyu wanda suka zo a cikin wannan shafi. Ayar farko, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaytan. Wannan ayar umarni ne, kuma umarnin an yi wa mutane baki ɗaya, ba keɓance kamar yadda za mu gani a ɗaya umarnin wanda zai zo, umarnin kamar an keɓance mummunai ne, ya ayyuhal ladhina amanu, amma nan sai aka ce ya ayyuhan nas. Watan tunda ba mummunai ne su kaɗai ake magana da su ba, sai aka ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ku ci mimma fil ard. Akwai hikima cikin yin amfani da min tab'idiyya a nan gurin, saboda abubuwan da suke cikin wannan ƙasar, suke cikin wannan duniya suna da yawa. Babu yadda za a ce ko da an halatta maka su a ce komai za ka iya ci. Akwai abin da ko an ce da kai ka ci ba za ka iya ci ba. Akwai abin da ko an baka dama za ka ji zuciyarka ba ta son sa. Shine sai aka ce mimma, saboda ba za a iya cin komai da komai ba. Daga abin da Allah ya ba mu ya fitar mana a nan, Allah ya halatta mana shi mu ci halalan, halin kasancewarsa halal kuma tayyiban. Wannan tayyiban din siffa ce ta halal din, watan halali ne kuma daddada. Wala Allah akwai ishara zuwa ga abubuwan da yake faruwa a cikin kabilar Thaqif, Khuza'a, Banu Amir, wanda an ce su ne farkon mutanen da suka fara yin magana akan Bahira, wanda Allah yi magana kansu, ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib. To wannan ana daɗa kore musu wannan abin. Ma'ana babu wani abu wanda ba Allah ba ne ya haramta shi zai iya zama haramtacce. Saboda haka wannan abin da kuke yi, ku ajiye shi gefe, ku yi abin da Allah ya sa ku, ku halatta abin da Allah ya halatta kuma ku haramta abin da Allah ya haramta. Wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. To saboda haka nan maganar hanyoyin shaitan da aka malamai suka yi magana akan khutuwatush shaitan, za ku ga akwai khutuwatush shaitan, ɗa'un ɗin ai masa damma, akwai khutuwatush shaitan. Wannan an ce yanayi ne na harshe na Larabci. Akwai Larabawan da suke harshen su baya iya ɗaukan abu mai nauyi, akwai wanda kuma za su iya ɗaukan abu mai nauyi ɗin. Shi yasa in ka ce khutuwat ya fi nauyi akan harshe, khutuwat ya fi sauƙi akan harshe. Saboda sauƙin da ke cikin Alƙur'ani sai ya zamanto Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani da duka yanayi ko harasan da Laraba za su iya karantawa. Haka na mu ma da muke a ajam, za ka ga ƙabilu da yarurruka kowanne akwai irin nauyin harshensa, amma za ga duk wanda ya tsaya zai koyi a karatun Alƙur'ani, Allah sai ya hore masa shi.
Ba tare da la'akari da nauyin harshensa ba ko ƙabilarsa ko jinsinsa ko ƙasarsa. Za ga kowa in yana son ya koyi karatun Alƙur'ani zai iya. Daga abin da zai nuna mana wannan, kwanan nan nake ganin wata makaranta ta karatun Alƙur'ani wanda wata ba Amerikiya ta yi tattaki daga Amerika ta zo wannan ƙasar, tana sha'awar ta haddace Alƙur'ani, kuma ta ba wa kanta lokaci, kuma Allah ya taimake ta. Kaga ai Turanci yana daga cikin, Turawa suna daga cikin mutanen da yake yaran su yana da ɗan nauyi, harshen su kai yana da nauyi. In suna yaran su ba nauyi harshen su, amma in suna koyan wani yaran sai ka gane. Amma ta zo Allah ya yi mata baiwa da haddace Alƙur'ani a cikin shekara guda. To wannan duk babi ne na tashil. Sai Ubangiji ta'ala ya ce innahu lakum aduwwun mubin. Shedanin nan abokin gaba ne gare ku, mai adawa ne da ku, kuma adawarsa a fili take. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. A nan wani zai ce to shi shedan da ba a ganin sa, babu wata alaka da take wakana tsakanin shi da mutane kai tsaye, amma an ce ya amurkum, ya nemi ku umarni. Ta yaya shedanin da baka gan shi ba zai baka umarni? Tunda galibi wanda zai baka umarni ko ya baka kai tsaye ko i turo wani ya baka. Yanzu mu ai umarnin Allah maɗaukin sarki duk ya iske mu ta hanyar wahayi. An sanar da annabi, annabi ya sanar da sahabbansa, mu kuma sun sanar da mu, kuma ga littafin. Wannan ya iya ya koya wancan, wancan ma ya koya koya wancan. To amma shaiɗan ta yaya yake ba mutane umarni? An ce ta hanyar saƙa, saƙe-saƙe, ya jefa musu a cikin tunaninsu, ya jefa musu a cikin zuciyarsu. Shi yasa Allah ya ce inna ma ya'murukum bis-su'i, sai aka yi amfani da adatu hasrin. Duk wani abu da shaiɗan zai ce ka yi, to zai nuna maka abin da yake mara kyau ne. Kaga wannan shine zai fito mana da bayyanar adawar Iblis ga jinsin Banu Adam. An ce innahu lakum aduwwun mubin. Amma abokin gabanka daga cikin mutane, duk inda gabanku ta kai tsakanin kai da shi, wani lokacin ko da bisa kuskure zai iya gaya maka abin da yake daidai ne ka ɗauka. Zai kuma iya baka umarni ko dan riya ko dan munafunci da wani abu wanda yake mai kyau ne, amma ban da shaiɗan. Saboda haka yana muku umarni ne bisu'i wal fahsha. Waɗannan abubuwa ne guda biyu, asu al fahsha, kuma dukkaninsu suna da bambanci. Duk da wasu daga cikin malamai suna cewa duk inda aka samu alfahsha a cikin Alkur'ani tana nufin zina ne. Amma magana mafi rinjaye asu a nan ana nufin abin da yake babu haddi a kansa, sai dai kamar ta'azir, ladabtarwa. Ita kuma alfahsha shine duk wani abu wanda yake akwai haddi a kansa. Sai Allah ya rufe da wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan daga cikin abin da shaiɗan yake sa mutane su yi shine alqawlu ala Allahi bighairi ilm. Karamakallah.
Okay. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai magana mai kyau da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ana cewa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, da cikin littafin sa na Istiqama yana maganar cewa abubuwa ne dama bayan Ubangiji ya lissafo mana abin da zai sa mu so shi mu kaunace shi, halittar dare da yini, halittar caccanzawar iska, abubuwa duk gaba ɗaya horewar mu. To Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana mana cewa tun daga kyautatawarsa gare mu, da mutum yakan so jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, wannan ya cancanci mu so shi. To sai yake bayanin cewa duk da waɗannan sai ya zamanto akwai waɗansu su kuma suna son wani, kamar waɗannan fassarorin guda biyu da malamai kuka yi a can baya, kan cewa suna son wani Allah fiye da Allah ko kuma kamar yadda suke son Allah, wanda kuma waɗannan ba su haɗuwa. Domin babu wani wanda zai zamanto yi wa mutum wannan san, wato ya zamanto ya samu irin wannan son, saboda babu wanda ya yi wa mutum wannan kyautatawar kamar Allah subhanahu wata'ala. Ya ce to wannan shine yake nuna cewa duk wata ibada ko kuma waɗansu wanda suka bi wata hanya sai da hub. Mutum ba zai zo ya ce ina bauta a kaza ba amma ni yau ba wai son sa nake ba, babu wannan. In dai akwai abin nan ittikhadhu andadan har ka hada shi da Allah. Sannan abu na biyu, malamai suna bayanin wato min babil alaqat, wato gwargwadon ɗamfaruwar alaƙar mutum Ko kuma abu da wani abu. Suka ce gwargwadon yanda idan ya zo aka saki faduwar take da zafi. Suka ce misali inda a ce za a zo misali ka zo ka gaisa da mutum, a dan kun rabu ba ka faɗi ba, amma inda riƙe shi mutum ya dogara da shi, yana sakin hannunsa wancan faɗuwa zai yi. To shi yasa a ranar alkiyama istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau, saboda da zafi ni na dogara ne gare ka kacokan, kuma yau kuma ka sake ni. Saboda haka a ranar alkiyama kamar kafirai azaba biyu za su samu. Azabar cewa wanda na bi ka, ka yadda ma mu tafi taron ma mana, sai su ce ai ba ni ba kai. To wannan azabar ita kanta, inda idan mun kalle ta a yanayin rayuwar duniya, mutum wanda ka kyautatawa kai waye ko kuma ka bi shi wato ido rufe kawai kwatsam sai bayan wani abu ya faru ya ce ni fa ba ruwana da kai. To wannan azabar tana nan. To ga kuma azabar Ubangiji subhanahu wataala, ya rasa Ubangiji wanda shi ya kyautata masa, wanda dama ba wanda ya kyautata masa sai Allah. Sannan kuma wanda yake bi akan cewa bai kyautata masa ba a ranar alkiyamar zai zamanto shi ma ɗin ya zamanto ya wato ya rabu da shi. To wato a cikin wannan taqatta'at bihimul asbab, suka ce babu wata alaƙa tsakanin mutum biyu, tsakanin shin mai bauta ne da wanda ake bauta, mai bi ne da mabiyinsa, sai dan maslaha. To wannan maslahar za ta tsinke, zai ga cewa bai cimma, saboda duk wata alaƙa banda alaƙar Ubangiji da bayansa, duk wata alaƙa da aka kulla a duniya alaƙa ce aka gina ta akan maslaha. To wannan maslahar taqatta'at, babu ita. To saboda haka idan ya zamanto mutum ba shi da wata maslaha da mutum, to ai babu dalilin da zai sa kuma ya ci gaba da bin sa. Wancan ya tabbatar idan ya yadda wancan ya bi shi, to shi ma ya fada cikin halaka. Saboda haka a wannan lokacin zai zamanto ya ce bari in yanke wannan alaƙar. Shi yasa aka ce a ranar alkiyama al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din adu. Saboda ina ce maslaha ta gashi nan na rataya gaba ɗaya zuwa gare ka babu, to yau ba abokin gaba kuma kamar ka, saboda ka sa na bar kaza, na bar kaza, na bar kaza, ga kuma yanayin abin da to taqatta bihimul asbab din, wato dukkan abin da mutum zai iya hararowa na maslaha babu. Saboda wani lokaci ko mutum yana cikin bala'i, wai kamar yadda Hausawa suke cewa mutuwar yawa, wai kaka ce, saboda Allah akalla dai ana cikin wahalar amma dai ana tare. To amma tun da yanzu kuma ya zamanto kamata ya cikin wahalar muna tare ka ce ba ma tare, to sai ya zamanto azabar ta zamanto ta tsananta ko a iya wannan aka bar kafirai. Wato a cikin wannan ayar da malam kai bayani, yayi wallazina amanu, yayi wan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. A wannan malamai suka faɗi wani hukunci am, suka ce duk abin da ka gani a ƙasa manufa Allah ya fito da shi, ko dabba ce ko tsirrai ne ko waye, baka buƙatar ka tambaya. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala da ya faɗi wannan ya faɗa ne a babin minna, manufa ya yi mana wato kyauta da baiwa. To idan ko Allah ya yi maka kyauta da baiwa, to za ka ga cewa babu iyaka. In ya ce maka shiga ka ci wannan abin, to ba zai ce abin da kaza ban da kaza, saboda wannan akwai kuntata. Sai abin da kawai shari'a ta ce maka haramun. Saboda haka ashe kenan da waɗansu a irin wannan zamanin su ce kai komai aka faɗa sai a ce wannan haram, wannan haram, shi wasu ma fahimci shari'a ba. Saboda abin da ba haram ɗin ba ya ninka ninkin ba ninkin abin da yake haram ɗin. Haram ɗin ka ƙirga misali a cikin dabbobi ne, sai za ka iya ƙirga su ɗaya, biyu, uku. In a cikin abin nan tsirrai ne, sai ga cewa da wuya ka iya samu cikin sauƙi ɗaya, biyu, sai abin da zai zamanto ya cutar. Saboda haka wannan da Allah subhanahu wataala ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, wannan yana nuna mana cewa wato baiwar Allah da kyautarsa kuma yalwar wannan addinin, saɓanin abin da aka yi wa banu Isra'ila, min alladhina hadu harramna alaihim kullu dhi dhufr. To su an haramta musu abubuwa saboda addinin su ba ba su wannan damar ba saboda wato taurin kansu. Amma mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zamanto an yalwata mana duk abin da yake halal ne, mai zamanto tayyib la takhbathuhu nufus. Wannan mu abin wato ci akai kawai mu ci ba tare da tambaya da yawa ba. Na'am.
Na'am, kuma a ƙarƙashin da ita wannan aya iz tabarra allazina tubi'u, malamai sukan yi bayani akan a ina ne ya halatta a yi taƙalidi, ina ne bai halatta a yi taƙalidi ba.
Na'am.
Suka ce a babin aƙida da ibada, mutum ya kamata duk abin da zai zama yana da hujja, yana da dalili.
Saboda a can Allah ta'ala ya gaya mana in an zo lahira su waɗanda aka raunata za su gaya masu girma, laula antum lakunna mu'minin, inda ba dan ku ba, qala allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, inda ba dan ku ba da mun yi imani. Su kuma sai suka ce musu bal kuntum mujrimin, kuma din ba mutanen kirki ba ne, an hanu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin, mu muka hana ku ku bi daidai lokacin da ya zo muku, kuma dai miyagu ne. Saboda haka sai malamai suka ce a babin aƙida da babin ibada a addini ba a yadda da taƙalidi ba. Dole ne mutum ya nemi dalili da hujja akan addininsa. Wa mai hadar yake cewa hilalu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukuman la fihi, baya halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. To amma a cikin furu'a malamai sun yarda cewa tunda dai mutane a duniya kashi uku ne, akwai mujtahidu, akwai muttabi'u, akwai muqallidu. Akwai mai ijtihadi wanda iliminsa da basirarsa da bunƙasa karatunsa ya kai ya iya nema ma komai dalili, ya yi komai da dalili. In ma wani sabon abu ya zo zai iya yin bincike nemo masa dalili. To aka ce wannan baya halatta ya dogara ga kowa, ya dogara da hujjoji da dalili da zai tsare kansa. Na biyu shine muttabi, wanda shi karatunsa bai zurfi ya kai matsayin da zai iya zama mujtahidi ba, amma kuma in aka gaya masa abu zai fahimci wani dalili aka dogara da shi. Ya zama kamar yadda yake cewa al-ilmu ma'arifatul huda bi dalilihi ma zaka wa taqalidu yastawiyani. Jimul Qayyim a cikin Nuniya yake cewa ilimi shine a nuna maka abu, a nuna maka dalili. Hakanan Sa'idi yake cewa wato abin da ake kira fiqh shine ma'rifatul masail wad dalail. Ma'rifatul masail wad dalail, ma'ana kowace mas'ala ga dalilinta, kowace mas'ala ga dalilinta. An ce ai sallah, wa ya ce ai sallah? Allah. Aina? Alqur'ani. An ce ai zakka, wa ya ce ai zakka? Allah. Aina ya ce ai? Alqur'ani. An ce ai abi iyaye, aina? Allah ne ya faɗa. Aina? Ga aya. A dinga haɗa mas'aloli tare da dalilin su, mutum ya tabbatar cewa yana yin addininsa ne da hujja da dalili, ba wai ya dogara da wani da zai ce masa yau, gobe kuma ya ce masa kaza, gobe ya ce masa kaza ba. To sannan abu na biyu shine wato taƙalidi. Shi taƙalidi shine dama bin hujja, bin maganar wani ba tare da ya baka dalili ba. To wannan shine malamai suke ganin hatsarinsa musamman a babin aƙida, domin idan mutum ba a gaya masa dalilin da ya sa bai san abubuwan nan na aƙida, bai da dalili a kansu, wata rana ana iya kawo masa wani abu a babin a rikita shi. To sannan abu na biyu a cikin wannan babi shine wato biyayya ga shugabanni cikin abin da Allah ya halatta ko abin da Allah ya haramta. Za mu ga cewa Allah ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi. Sun riƙi manyan shehinansu da manyan malamansu a matsayin masu halasta musu, masu haramta musu. Kuma har akwai wanda ya zo da cross, ko Adi bin Hatim ne ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake karanta masa wani aya sai yake cewa Rasulullah, mu fa ba mu bauta musu ba. Sai ce ba sun halatta muku abin da Allah ya haramta ba, ba kuma su haramta muku abin da Allah ya halatta ba, kuma kuka bi su a kai? Yace eh. Ce to ai shine bautar. Wanda duk zai ce maka abin da Allah ya haramta ya zo ya ce maka halal ne, abin da Allah ya haramta ya ce maka halal ne, abin da ya halatta ya ce maka haram ne, kuma ka banna Allah ka bi shi, to ya zama abin bautanka. So da haka halattawa da haramtawa zai iya mai da mutum wato ya zama abin bauta, ko da ba a yi a ce wani akbar ko an masa sujjada ko an masa ruku'u ba, kasancewa ya kalli dokar Allah ya halatta maka ita. Da akwai waɗanda za su ga cewa in dai malam wani ya ce kaza, ko da Allah ne ya haramta, in dai an ce musu halal ne za su, ko kuma da Allah ne ya haramta za su iya yi. To wannan yana da hatsari. Ba abin mutum wala hilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukuman laifi. Kuma wa yas'alul ulama, su ko malamai an ɗora musu nauyi guda biyu. Da Allah ya tayi sai kasa duniya biyu, qismun ya alamun, qismun la ya alamun. To da Allah ya kasa duniya biyu, wanda suka sani da wanda ba sani ba, sai ya wajabta wa kowa aiki. Fa aujaba alal ladina ya'lamun an yu'allimu man la ya'lamun, fa aujaba alal ladina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna. So ba mai uzuri a duniyan nan. In ka sani, Allah ya wajabta maka ka sanar. In baka sani ba, Allah ya wajabta maka ka koya. To ba za ka je lahira ka ce ni ba ni da hujjar yin addini ko ban samu lokaci Da wani zai ka ce shi bai da lokacin da zai karatun addini, bai da lokacin ma da zai addu'a, bai da lokacin da zai bi Allah, bai da lokaci ko da awa 1 ko minti 5. Kamar da Dr. Muhammad Nazif ya gaya mana cewa Baturiya za ta taso daga ƙasar Turai ta zo cikin musulmi ta haddace Alƙur'ani ta koma ƙasarsu, amma na ƙofar gidansa ake karatun Alƙur'ani, amma minti 2 ba zai iya bawa ya je ya koya ba. To kaga wannan yana nuna mana hatsarin mu bari kasuwanci ko sana'a ko wasa ko wani abu ya hana mu neman karatun addini. Ya ga mutum ya zama profesa a wani fanni, ya zama dokta a wani fanni, amma kuma karatun addinin da ya imani da shi sai kaga ba zai iya zuwa ya koyi wani abu ko da kuma kwakwalwarsa da take da ilimi, in ya zo koyan na addinin ɗan ƙanƙani za a nuna masa, sai kaga ya kama hanya. To wannan abin yana da muhimmanci da mai koyo da mai koyarwa duk su yi tarayya a cikin wannan. Sannan mun koma can baya za mu ga Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. A can Allah ya buɗe mana halasci ne suke cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha. Asalin komai a duniyan nan halal ne sai wanda nassi ya haramta. Wal aslu fi ashiya'ina al-ibaha hatta yaji asariful ibaha. Asalin komai halal ne sai wanda shari'a ta nuna ta haramta. To kaga ashe halal yafi yawa. Abubuwan da Allah ya buɗe mana ƙofa na ci da na sha da na amfani da na sutura da na magani duka asalin su halal ne sai wanda nassi ya zo ya ce wannan abin kada a yi. Asali kuma a cikin ibada haram ne sai wanda nassi ya ce a yi. In mutum ya gane waɗannan abubuwan guda biyu, al-aslu fil ibada wal aslu fil ashiya al ibaha, wal aslu fil ibada al hazar wal man'u hatta yasbuta dalilu. Ba za ka zo ka kama yin ibada ba dalili a ce me yasa kake yi, ka ce ina dalili ba. A'a, dalilin ake fara nema kafin a fara yin ibadar. Shi kuma wancan asali halal ne, baka haramta wa mutum shi sai an samu wato ainihin dalili. To da Allah ya faɗi a can khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duka komai naku ne. Anan kuma sai ya ce kulu mimma fil ard, ku ci daga abin da Allah, saboda akwai muskiratu, akwai murqidatu, akwai kuma mufsidatu, akwai kuma mukaddiratu. Waɗannan abubuwa guda huɗu su a wajen ci dole a kiyaye su. Murqidat, mufsidat, muskirat, mukaddirat. Abubuwan da suke muskirat, duk abin da zai sa maye, ya sa mutum tambele, sawa'un na ci ne ko na sha ne ko na allura ne ko na hayaƙi ne, in dai zai sa mutum ya fita hankalinsa, ya fita tunaninsa, wannan ko ka ga nasi ko ba ga nasi ba, asalinsa wannan saboda cutarwa da yake. Hakanan murqidat, abin da zai jawo bacci ko ya hana bacci. Bacci yana da lokacinsa, bai kamata wani abu ya sa a yi shi ko wani abu ya sa a bar shi ba. Hakanan ka duba mufsidat, irin su taba suna ciki, irin su abubuwan da za a ci su mushe, wanda a can shafi na gaba Allah zai mana bayanin abubuwan da wato ya haramta. Daga ciki akwai wato hana mutane cin mushe da kuma shan jini da sauran abubuwa waɗanda suke wato na haramun. Wannan da yake cewa inna ma harrama alaikum almaitata waddama wal hamal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. Kaga waɗannan da aka ce min ma fil ardi halalan tayyiba, to Allah zai ware cikin abin dabbobi ne ko kuma abin tsirrai ne ko kuma na ruwa ne, duk za mu ji bayanin wannan muka ji wancan shafi insha Allah.
Ayar da ka jawo ta ƙarshe, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, in ka haɗa ta da ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Imam Suyuti a cikin Istinbatut Tanzil, wani littafinsa da ake cewa da shi Al-Iklil, yake cewa ita wannan ayar ta farko, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, to tunda Allah in ya halicci abu yana halattawa ne saboda wata hikima. Daga cikin hikimar halitta ma fil ardi jami'an shine an yantafi bihil insan, shine dan adam ya amfana da wannan abin. To sai ya kawo maganar cewar babu wani abu da zaka kalla, dabba ce ko ƙwaro ne ko tsiro ne ko abin sha ne ko abinci ne, kowane iri ne, waccan ayar ta farko ta nuna cewar halal ne. Daga ciki hatta ita kanta ƙasar, an mutum ya buƙata ya iya ci kenan. Sai ce to amma ka dawo nan, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, to in ya zamanto halal ne, to ya kamata kuma ya zamanto tayyib. Tayyib zai zamanto mai tsafta, mai daɗi, wanda ba zai cutar ba. Sannan ka haɗa da sauran ayoyin, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lama khinzirin fa innahu rijsun, da kuma qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum.
Da ire-iren waɗannan dai abubuwan da suka zo a cikin wannan ayar. To wannan zai nuna maka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa duk sanda ya ijmalin wani abu a nan, to sai ka ga ya yi tafsilinsa a can. Watan ba a barin abubuwa a dunkule, tunda Ƙur'ani an saukar da shi ne domin a yi aiki da shi. To in kuwa duk abin da ake so a aiki da shi, to babu yadda za a yi a yi shi yadda ba za a iya gane shi ba. So da haka Ƙur'anin nan kowa ina da damar da zai iya zuwa makaranta ya koyi yadda ake karanta shi. Yana da damar da zai iya zuwa ya koya, ya je makarantar da za a gaya masa meye a cikinsa. Ko da ba zai iya zama malamin da zai ja ya fassara ba, amma da za a ce mata shi kamar yanzu bayanin da kai, za a iya cewa da kai ka je aikin haji. Wa ya sa ni na je aikin haji? Allah ne. A ina Allah ya faɗa? Ina cikin littafinsa. Sai a yi wa mutum wannan bayanin. To can ƙarshen aya, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Alqawlu ala Allahi bi ghairi ilm yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Mutum ya je ya ɗauki wani abu wanda ba Allah ne ice ba, ice kuma ya ce. Domin wanda zai faɗi wani abu ya ce Allah ne ice, kamar ya Yauwa, ya kore na Allah.
Ko kuma na Allah ne ya ce ba Allah ne ya ce.
To wannan kamar yana nuna cewar kamar shi ma yana son ya kai matsayinsa zuwa matsayin mai halitta ko matsayin Allah, tunda Allah shi ne yake da wannan damar. To shi sa sai malamai a nan gurin akwai wata matsala guda biyu da suke kawowa. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, suka ce kamar mai fatawa, duk lokacin da i fatawa akan abin da ba shi da ilimi, faka annahu qala ala Allahi bighairi ilm, shi ma ya faɗi wata magana ya raba ta ga Allah wanda ko ba shi da ilimi akan ta. Haka na alƙali wanda zai yi hukunci ba da hukuncin da Allah ya ce a yi ba, shi ma ba shi da bambanci da wanda yi wa Allah ƙarya. So kaga waɗannan abubuwa ne kenan masu hatsarin gaske. Malami sai ya yi taka tsantsan, alƙali sai ya yi taka tsantsan, wanda ba malami ba ba alƙali ba shi ma sai ya yi taka tsantsan. Duk abin da zai yi ya kamata i nemi mazowa wannan fannin ya tambaye su su gaya masa yadda za a yi abin, kyan abin ko rashin kyan abin, halaccin abin ko rashin halaccin abin, umarni ya zo akan abin ko umarni bai zo akan abin ba. Wannan ita ce hanya guda ɗaya wacce mutum zai zama ya yi aiki da fas'alu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun. Kuma wannan ita ce za ta nuna mana mutum yana mai da al'amarinsa zuwa ga wanda ya kamata ya mai da al'amarinsa. Sannan matsala ta biyu daga cikin masadir na shari'a, bayan an kawo alkitabu was sunna, al'ijma'i, akwai ƙiyas. To daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin su kore ƙiyasi ko dalilansu akwai wannan ƙarshen ayar, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, domin suna magana akan cewar ai ƙiyasi muqaddimat ɗinsa zanniya ce. To duk abin da ya zamanto muqaddimarsa zanniya ce, to natijarsa ma za ta zamanto zanniya ce. Za ka ga wannan babi ne ko in ce mas'ala ce wacce take an faɗaɗa magana a kanta, a kan cewar za a aiki da ƙiyasi ko ba za a aiki da ƙiyasi ba. Amma dai sahihin mazhabi ko hanya sahihiya shine za a iya yin aiki da ƙiyasi. Kuma wannan ita ce maganar da za ka ga irin su Ibn al-Hajib, Abu Ishaq al-Isfirayini da irin su Amidi da wasu daga cikin malamai duk suna ishara a kansa, kuma sukan yi ƙoƙarin su tattauna dalilan wanda suke ganin ba za a yi amfani da ƙiyasi ba. Domin rashin yin amfani da ƙiyasi a wasu lokutan yakan haifar da matsala, kuma yakan haifar da suɓucewar wasu abubuwa wanda shari'a tana da ta cewa a kansu. Kamar yanzu ƙiyasin wasu abubuwan da ake amfani da su wanda dukkaninsu muskiratu ɗin ne malam, wasunsu kuma murƙidatu ɗin ne, waɗansu kuma mufsidatu ɗin ne, wanda babu nassi ƙarara a kansu, amma an yi ƙiyasin su ne da wasu abubuwan, sannan an yi ilhaƙin wasu abubuwan ne da wasu abubuwan.
Wato ƙarin bayani akan abin da malamai suka faɗa akan cewa ya ayyuhal ladina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Malamai suke cewa Ubangiji sai ya amfani da khutuwat, wani fa kamar ka iya cewa ai kamar ka ce sawu ne, sawun shaiɗan ne ya tattaka ya tattaka ya tafi. To idan mutum ya zo misali ya taka sawun shaiɗan, Ya bi sawun shaiɗan a cikin waɗannan abubuwan.
Da ake cewa taka sahun ɓarawo.
Yawwa, ya taka sawun shaiɗan ya bi shi.
Ya taka sahun shaiɗan.
To wannan zai zamanto zai kai inda shaiɗan ya zo. Da dai tattaka shi akwai inda zai je.
Hukuncin da za a yi wa shaiɗan shi ma.
Shi ma hukuncin da za a yi mar. To kuma sai suke cewa faɗar da aka yi khutuwat, manufa waɗannan tattakun na shaiɗan ba za su ƙare ba. Manufa suna nan da yawa, suna nan za su yi ta bi. To shi yasa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan al'ummar sai ya tsoratar da mu. Sai yake cewa al'umma ta la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudzati bil qudwa bil qudza.
Alƙuzza.
Manufa taku da taku, kwabo da kwabo, haka za a zo al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi tunanin bin waɗannan hanyoyin shaiɗan. To a cikin wannan bin hanyoyin shaiɗan cayi da za shaiɗan, wato waɗannan waɗanda suka ɓata, Yahud da Nasara kenan, za su shiga cikin kogo na damo da mu sai mun shiga. To ashe kenan idan mutum ya ga cewa wannan an ce hanyar shaiɗan ce tako ɗaya, kada ya tunanin in ya taka ɗaya ba zai bi ba. Hanyar shaiɗan idan aka bi ɗaya gaba ake yi, kuma wataƙila daga ɗayan nan a nan ramin yake. Shi yasa Annabi Adam alaihi salam taku ɗaya yayi cin wannan itaciyar ya ga sauko duniya gaba ɗaya. Kuma wani lokaci takun yana da alaƙa ne, wani lokaci mutum bai sani ba, shi yana da alaƙa da ƙarshen zamaninsa. Da ƙila saura taki ɗaya mutum ya koma lahira. Shi kai yau barin da ya ɗan taka sawun shaiɗan nan, yana takawa ashe zuwa su lahira kenan.
Subhanallah.
To sai ya zamanto ya tashi akan ɓangaren wato waɗanda suke mabiya shaiɗan, saboda kowanne zai bi shugabansa ne. To kuma a ƙarshen abin da mutum ya cika shi yasa malamai suke cewa akwai tsoratarwa sosai mutum cewa duk yanda zai yi ƙoƙarin ya kauce wa bin hanyar shaiɗan, saboda na farko bai san inda ramin yake ba. Kamar yayi ramuka ne, yayi ramuka, yayi ramuka, kafafunsa inda mutum zai taka bai san inda zai burma ba. Wataƙila wannan takun da zai ce kai ai da an yi, an yi kaza, an yi kaza, ko wani ma yayi, bari ni ma in gwada, to wataƙila shi ƙarshen sa kenan. Wanda kuma ƙarshe ne zai zamanto ƙarshe mara kyau, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya kare zuriyar mu, ya saka wa malamai da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu alƙur'ani, ya sanya mu cikin waɗanda alƙur'ani da zai ceta. Sai mun haɗa shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.